Hello? Ah, to ni ina ta jira, yake ciki? Okay. To ba matsala, kawai dai ayi hakan. Okay. To ba matsala, ba matsala. Me kin wani zuwa kin tsaya mutane ne aka?
Ka fi kowa sani.
Ke, bari in gaya miki. Kada ki mai da ni shashasha ban san abin da nake ba. Duk abin da kike akan idanuna ne ina gani. Kina zuwa ki yawon ki ki can ki can kina tabararwa akan kwalta, duk ina gani akan idona. Don haka ba za ki zo min da wani abu ki zo ki ce ki dora mu akan ba. Ki wuce ki tattara tun wuri tun kafin ma wani ya ji. Ki fita a gidan nan, kuma wallahi idan kika sake zuwa gidan nan, duk abin da na miki ke kika jawo. Haka na faɗa. Fita mana! Ba ki fita ba? Za ki fita ne ku kuma? Na shasha. Gama yawon kwalta ɗin kin zo ki ce za ki ɗora mutum abu?
Tabbas, Anas ya cika cikakken mayaudari kuma ya ha'inci rayuwarki. Mama ta san kina da ciki?
Ba ta sani ba. Ba zan taɓa barinta ta sani ba. Saboda a kullum mama nasihar da take min kenan kan ɗauko mata abin kunya. Yanzu mama in ta ji wannan labarin na san ba za ta taɓa yafe mu ba.
Ba kuma za ta taɓa sani ba. Ina da wani likita. Ya ƙware sosai gurin zubar da ciki. Sunan shi Dr. Sadiq. Za mu je gun shi kuma ba tare da kowa ya sani ba zai mana aiki kuma zai share mana kukanmu.
Don Allah ƙawata mu tafi yanzu mana, ki taimaka mu.
Ba matsala, kar ki damu.
To me ke tafe da ku?
Doctor, ‘yar uwata ce take da ciki shine muka zo a zubar mata.
Ok, kun je wani asibitin ne an auna ta an ba ku maternity report?
Eh, mun je.
Ina takarda? Wata 5?
Eh, wata 5 ne.
Ok, 50,000 za ku biya.
Doctor, da Allah ka rage mana, saboda wallahi abin da muke da shi bai kai haka ba.
A yadda muke yi a nan kenan gaskiya. Amma idan ba ku da halin da za ku iya biya, za ku iya zuwa wani asibitin. In ya so sai ku roƙe su, maybe su suna da yadda za su rage muku kuɗi ƙasa da yadda za ku iya ba. Amma mu gaskiya abin da muke.
To ke kin ji, yanzu ya za a yi?
Sai dai in baki wayata ki je ki siyar. In ya so sai mu haɗa da kuɗin hannunmu idan zai kai. Sai mu ba.
Ni ina da wani aiki da zan yi yanzu. Idan kun gama haɗa kuɗin sai ku je ku kai wa kashiya, zai ba ku receipt. In ya ba ku receipt sai ku dawo ku same ni ko?
Ah, har kun dawo ne?
Eh, mun je mun biya inda ka ce.
Kun gama?
An gama, gashi.
Good. To yanzu abin da ya rage saka hannu ne. Saboda bai da za mu yi irin wannan aikin ba a samu wani nata ya saka hannu ba.
Ni zan saka mata hannu.
Ya dangantaka ku ke ki?
‘Yar uwata ce.
Yar uwarki? Ya, za ki iya yin haka. So mu je daga ciki, babu wata matsala.
Amma ka tabbatar ba za a samu wata matsala ba?
Ban da tabbacin za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba. Abin da nake da tabbaci kawai a nan shine na yi irin wannan aikin ya fi so 1000 a wannan asibitin kuma ban taɓa samun matsala ba. Je ciki.
Ke, kin ga, a dalilin ƙwarewar wannan mutumin ne fa yasa na ce miki mu zo nan.
Ya iya, ba wata matsalar da za a samu, ki kwantar da hankalinki, mu je. Mu je mana. Doctor. Doctor, yaya? An gama ne?
Eh, an gama.
Da fata dai ba a samu matsala ba.
An samu nasarar cirewa. Amma dai akwai gagarumar matsala.
Matsala kuma, doctor? Doctor. Doctor. Doctor, me kake nufi? Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Ka fayyace mun komai mana. Don ko gida ba a san mun zo nan ba.
Aikin ya zo da ƙarar kwana. Ni kaina ban taɓa samun matsala irin wannan aikin ba. Sai yau, wannan shine karo na farko. Allah ya yi wa 'yar uwarki rasuwa. Kuma babu abin da za mu iya yi akan haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, Fadila bata mutu ba. Ka dawo min da ita. Doctor, ka dawo min da Fadila, bata mutu ba. Doctor, ko gida ba a san mun zo nan ba. Ba wanda ya san me ya kawo mu gurin nan, doctor, ba wanda ya san na zo nan.
Fadila ta mutu, kuma ya zama dole ki yadda, kuma dole ki yi haƙuri. Saboda kafin a yi wannan aikin, sai da na baki takarda kika saka hannu kika amince da cewa dukkanin abin da ya biyo baya babu wata matsala. Ko kin manta ne? Ba kin ce 'yar uwarki ba ne?
Ba 'yar uwata bace, doctor. Ba 'yar uwata bace. Ƙawata ce, doctor. Ka taimake ni. Fadila bata mutu ba, doctor, ka taimake ni. Doctor, ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan magana? Ya za in je in tunkare ta? Babu wanda ya san mun zo nan, doctor, ka taimake ni.
So wannan kuma ya rage naki, sai ki je ki sanar da iyayenta cewa Allah ya mata rasuwa. Kuma ki sanar da su cewa ni na riga na yi aiki na bisa kan ka'ida, kuma sai da na zayyana muku dukkanin sharaɗi kafin yi wannan aikin.
Na shiga uku. Doctor, ya za a yi sanar da iyayenta? Ya za a yi je in tunkari mahaifiyarta da wannan maganar? Doctor, ka taimake ni. Ki yafe min, Fadila. Na yi haka ne don in taimaki rayuwarki ba don in cutar da ke ba. Ki yafe min, Fadila. Fadila, ki yafe min. Fadila!
Na'am? Eh. Fadil, me ya sami Fadilan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tana ina to yanzu? Asibiti? Na ina? To, to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah wa ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, yaya? Dan Allah da Annabi, asibitin nan na kusa da gidanku. Ki je can gurin, an kawo wai Fadila ba ta ba lafiya. Eh, sallah zan yi kawai ni ma yanzu nan gani nan. Tun sanda aka kira ni ake gaya mun, dan Allah yaya ki sauri ki yi ki shiga. Eh, asibitin wajen ku. To, gani dan sallah kawai zan yi yanzu nan, wayo Allah. Inna lillahi wa inna.
Na hore ki da kike yayi aikata zunubi mai girma, amma yan nan baki ji nasiha ta ba.
Fadila ta tsorata sosai lokacin da wannan abin ya same ta, mama. Mun yi ƙoƙari mu ɓoye wannan abun kunyan ne saboda kada duniya ta sani.
Haba, idan kun ɓoyewa mutum, ta yaya za ku ɓoye mahaliccinku? ‘Yan adam, wai lokacin da kuke aikata saɓo, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba, sai kuke jin tsoron mutane? Na hore ki da ki guji saɓo ko mai ƙanƙantarsa, don ba ki san da wanda za a tuhume ki da shi ba. Amma ba ki ji nasiha ta ba. Gashi kin aikata zunubi mai girma, kin aikata saɓo, gashi kin aikata abin da Allah ya hane mu da mu aikata shi. Kaico da wannan rayuwa.
Kin nuna mata so, mama. Kin nuna mata ƙauna a lokacin da tana raye. Yanzu da ta mutu take neman soyayyarki. Take nema ki kaunace ta, mama. Addu'ar ki take nema a yanzu. Ki mata addu'a. Ta kawai take nema daga gare ki.
Har kullum na mata addu'a.
Wato shine ka kashe min 'yata ko? Ka kashe min 'ya. Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin. Dan ka zauna kana ƴaƴan mutane kana zuba musu da ciki kana kashe musu ƴaƴa. Shine ka kashe min 'ya. Ko?
Hajiya, bai kamata ki ɗora min alhakin mutuwar ‘yarki ba, saboda ita ta kawo kanta ta ce a zubar mata da ciki. Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana nan tana rayuwarta. Don haka ba ni ya kamata ki ɗora wannan laifin ba, ‘yarki ya kamata ki ɗora wannan laifin.
Ai ka fita babban laifi. Ba dan ka fita babban laifi ba, ai da yanzu ni ma ƴar tawa tana raye. Da ka ba ta shawara cewa bai kamata a kai irin wannan ba, sai kai mata nasiha. Kai kanka ka san cewa abin da aka aikata ba ai daidai ba. Allah ya riga ya hana, me yasa ka bata ta yi? Ai ka fita laifi.
Hajiya, kafin gina wannan asibitin, sai da na samu babbar takardar shaidan zama likita a babban jami'ar ƙasar nan. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina ƙalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki yi shari'a da ni. Ni aikina nake yi.
Kotu? Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke kake kashe ƴaƴa tun suna cikin cikinsu, ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata, in Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare.